Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Ɗan ɗagowa ne na kalle shi na ce ni ce ma na kore ta kenan ba kai ba. Ya ce a kan wa ta bar gidan nan? To a kan ki ne ke Dida, dama ta ce ‘'yar matsafa kike, kin ga kuwa tsafin ki ya fi nata kenan yanzu. Murmushi ne don jin abin da ya faɗa ɗin na ce wata sabuwa kenan. Ya ce ai sanin kanki ne ya kai har inda baki tsammani ba. Ni dai ɗin na ce, ni ɗin na ce, ya ce yes. Yana ɗagawa daga ni ɗin ne, ni ɗin dai ya ce yes. Yana ɗagawa daga dukawa dai a kaina ya ce yanzu dai je ki shirya don na ga kin fara sallah, kin ga dama kin mata buƙulu kin karɓi girkin ki tun farko. Na ce ni ban fara sallah ba don ko yanzu wallahi ban da tsarki a tare da ni. Ya ce har da faɗin wallahi. Na ce ba ƙarya nake yi ba ai gaskiya na faɗa ma. Miƙewa ne ina faɗin ni zan tafi kada yaran su tashi a neme ni. Ka sa sai dai idan maganar da na yi ɗazun ya ɓata ma rai ka yi haƙuri don Allah ka gafarce ni. Haba dai zuciyarki kika faɗa min fa. Kuma gaskiya kika faɗa idan kin bar abin a dunƙule ai ba zan farga haka da sauri in gyara mana kuskuren mu ba. Ba ki taɓa yi min musu ba iyakarki baƙar magana wadda na saba da wannan tun a waje. Ba kya tsallake umarnina akan wannan maganar ba zan taɓa ganin laifinki ba. Na ce Allah ya sawwaƙa don Allah a kula da ibada wanda zai zama garkuwa a gare mu da 'ya'yanmu nan gaba. Ya ce insha Allah. Ina ƙoƙarin haɗa kayan wurin ya ce bari in bi ki in duba Al'amin. In duba Al'amin. Na ce mun hutar da kai ka bari har da safe idan Allah ya kai mu ka gan shi. Ya ce rowar ɗan nawa za ki mun? Na ce ban maka rowa ba sai ka dawo. A tare muka sauka zuwa ƙasan don ya duba yaron sai dai mun samu sun yi barci da Laraba a ɗaki. Nan ko ya mana sai da safe ya koma. Tun da na dawo faɗina na kasa barci saboda maganar da ya faɗa min na Nafisa da ke mai gizo a ido. Kenan Nafisa ba ta bar bibiyar shi ba ko a can? Tunanin samun mafita a wannan lamarin nake yi a raina har na kai wani lokaci dare ya raba sosai. Sannan na tsaya ga shawarar da na yanke a raina. Ya zama dole in tsaya tsayin daka in koma ga mahaliccinmu. Allah in duƙufa da kai kuka na gare shi, in duƙufa da faɗa mai damuwarmu gabaki ɗaya. Don samun mafita a gare shi. Da farko dai na yanke shawarar zan kula da mai gidan. In mayar da hankali a kan aurena sai kuma in kaifafa kaifin ibada na na dare da rana in yawaita karatun Ƙur'ani da sadaka da taimakon wanda na fi mabuƙaci. Da ire-iren wannan shawarar ne na kai ƙarshe har barci ya zo ya ɗauke ni ban sani ba a gurin. Kamar yadda na sa a raina haka na miƙe gabanin asuba da yake ba sallah nake ba. Na zauna na dinga tasbihi har zuwa bayan sallar asuba. Wanka ne ban kwanta ba sai da na gama shiri na na fito zuwa haɗa breakfast. Ko da Laraba ta fito ta samu har na kusa gamawa. Ɗan wanke-wanke da goge-gogen wurin ta taya ni fat ɗin shi na nufa na kai abin karyawa. Na jera mai a ƙofar ɗakin shi. Yana rufe har lokacin da haka na sako kada in tayar da shi tunda ba aiki zai fita ba ranar. Na dawo na samu Laraba ta gama shirya yaran. Nan na zauna falo gurin ta muna hira sai gashi ya sauko yana sanye da dogon jallabiya baƙa a jikin shi mai taushi. Sallamar shi muka karɓa tare da gaida shi ya ƙarasa inda nake zaune ya karɓi yaron a hannuna. Yana tambayar yaya jikin nashi na ce jiya ya yi barci sosai bai yi wani fitina ba yau kuma ko da ya tashi babu alamar zazzaɓin a tare da shi kuma. Ɗan wasa ya mai kafin ya ajiye shi ya ɗauki mami a hannun Laraba yana faɗin Laraba wannan yarinyar kamar tana fin babana girma fa. Ta ce ai ya ɗan faɗa ne saboda ɗan zazzaɓin nan da ya yi kwana biyu amma ba wani fin shi ta yi ba. Ga su nan kamar su kaɗai ake kiwo a gidan. Nonon uwar tasu yana da kyau sosai sai ka ce madara ake ba su. Daga inda nake na ce mama kamar kin san na kusa fara ba su madara tunda dai tsotson daren nan da suke yana damuna sosai wallahi. Juyawa inda nake zaune yana faɗin idan kin hana su abincinsu saidawa za ki yi ko me? Ba wani madara da za a ba su tunda suna jin daɗin wanda Allah ya wadatar da su ɗin. Na ce don ba kai ake wannan tsotson ba ne. Ya ce ki dai daure ki bar su su sha abinsu don Allah. Ban fiye son wannan madarar ba da ake ba yara yanzu. Atine ce daga bayan shi da ta fito take faɗin ina kwana tsohon su. Ya ce a'a manyan mata sai yanzu aka tashi kenan. Ta ce na ɗan koma na kwanta yau matarka ce ta girka mana abin karyawa da kanta. Ta fara kyarkyaren mijinta kenan. Na ce kai haba anti daga na taimaka muku kuma ku ɗan huta ba gashi shiga kicin ɗina ya sa kin samu ɗan rintsawa ba da safen nan ba. Sadiya ba su tashi ba ne? Ya tambaya. Na ce da safe dai ta farka an ba ta abinci ta koma barci. Ihsan ko sai zuwa 10 don ba school tana hutawa.
Ya juya ɗauke da yarinyar a hannun shi ya fita daga faɗin, sai ɗan wani lokaci kiran shi ya shigo mun, na ɗaga, ya ce breakfast za ki bani, na ce okay, ga nan zuwa. A zaune suke a dining ɗin suke zaune, yana ma yarinyar wasa, na ƙaraso ya tsira min ido har na iso gare su. Ina faɗin yau kuma abincin sai na zo za a ci. Ya ce ba haka kika saba min ba. Da sanyayyen murmushi na sauke a fuskata don jin me ya ce ɗin. Ya ce ko ba gaskiya na faɗa ba. Murmushi na sake yi na buɗe Umma ɗin na fara zuba mai abincin, ido ya ƙura min yayin da hannun shi ke ma yarinyar wasa. Nazari na yake sosai yadda ban nuna wani abu a cikin wasan ba, sai abin ya yi mugun damuna. Daren jiya shi ma ya daɗe yana tunanin maganata. Ya yi nazari ya gano rashin kyautatawar shi sosai. Dan ya san idan Nafisa ce wa hakan da wani ya ji sa a gidan tuni. Sai ya ji ba daɗi a ranshi irin yadda yake min abubuwa ina haɗiyewa ba tare da na nuna damuwa ba. Sai dai idan ya dame ni in yi mishi baƙar magana. Ɗagowa ne da niyyar in tambaye shi idan abincin ya isa haka, sai na gani yake kallo cikin wani irin yanayi na damuwa. Murmushi muka sauke wa juna, na ce wani abun ne kuma kake min wannan kallon? Ya ce har yanzu haƙuri nake son ƙara baki Dida, ki yi haƙuri da abubuwan da suka faru tsakaninmu. In Allah ya yarda hakan ba zai ƙara faruwa ba. Kallon shi ne ido cikin ido. Na nufi inda yake na miƙa hannu zan karɓi yarinya, na ce wannan ya wuce ai tun jiya, ni ba na riƙon magana dama. Ka sani tun da mun fahimci juna. Sai dai wani buƙata ɗaya da nake da shi akan Anty Fati, don Allah idan da hali me zai hana ita ma ta dawo nan da zama yanzu mu zauna tare, tunda can ɗin ba koyaushe kake samun zuwa ba akai-akai. Kina son kawo min zancen kenan a tsakaninmu yanzu kuma. Na ce ba haka ba ne ba. Kawai dai na ga kamar shi ma wani nauyi ne a kanka. Sai dai na ga kamar dawowar nasu nan zai sa Sai dai na ga kamar dawowar nasu nan. Sai kuma na yi shiru don irin kallon da yake min ɗin ya sa na kasa ƙarasa abin da zan faɗi ɗin. Ki bar wannan zancen nan, ba ki gama sanin ko wace Fati ba har yanzu. Na ce ko ma meye dai iyalinka ne ita ma. Ɗiyarka ake cutarwa. Don su ne har yanzu ba shaƙuwa a tsakaninku. To yanzu me kike son in yi? Ita fa ta zaɓi zama a Kaduna, ba ni na mayar da ita dole ba. So ki bar wannan zancen don Allah. Na ce Allah ya kyauta. Ya juya ya fara cin abincin shi hankali kwance ba tare da ya ƙara magana ba. Na miƙe da yarinyar a hannuna na nufi inda yake, na kai mai kiss, na ce wucewarka lafiya yayanmu. Murmushi ya sauke yana faɗin kin yi ƙuru, wannan ya fanshe ki gare ni. Dan da na ɓata miki rai kan wannan magana. Na ce a dai yi haƙuri da mu don Allah. Na fice ina faɗin bari in sauka kafin Atine ta fara min sharrin da ta iya. Dan baya mata wuya yanzu gashi ta fara faɗi kuwa. Ya ce kina tsoron ta kenan, in dai Atine ce sai kin gaji kin fara bata amsa ai a gidan nan. Na fice ina dariya na bar shi zai shige ɗaki shi ma. Na samu Maryam ta zo duba jikin Al'amin a falon gidan na same su. Nan muka zauna muna hira da su, sai gashi ya fito cikin wani shadda gizina mai kyau ruwan sky color. Kalar ya matuƙar karɓar jikin shi sosai. Gaida shi Maryam ta yi amsa tare da faɗi yana gyara hular shi, ya ce zan fita, za mu ɗan je wani guri da abokina. Na ce na ɗauka ai gurin budurwa za ka wannan shigar haka. Atine ta tafe da cewa da baki faɗi ba ai, ke dai ki ce shigar ta yi miki kyau sosai. Ko na ce kamar kin sani anti, dan bai fiye saka kayan gargajiya haka ba sai irin wannan lokacin na sallah. Murmushi ya fice, muka yi mishi sai ya dawo. Sai da ya fita Maryam ta ce ai laifinki ne da ba kya tsayawa ya shirya a gabanki idan kin zaɓo. Idan kin zaɓo mai ya sa me zai hana ya saka tunda kina son su. Ya ce kina ganin idan na shiga ɗakin na kai ɗan wani lokaci ban fito ba yanzu Nafisa za ta kusa ciki ta ga me za ta kusa shiga kutsa ciki ta ga me muke yi. Ke dai Maryam Allah ya kyauta kawai. Dan ko yanzu ban ɗebe rai da za ta dawo gidan nan ba. Nan dai nake faɗa mata abin da ya ce game da ita in ta ce dama na sani Khadija. Wannan matar ba fa ƙyale shi za ta yi ba. Ya zama dole yanzu gare ki kafin ta dawo, in ma dawowar za ta yi gidan nan ɗin, ki kafa gwamnatinki a zuciyar mijinku. Ya zamana kin mamaye ko'ina a gidan nan ta yadda za ta rasa gane kan gidan da komai. Maryam, ina ƙoƙarta hakan, sai dai kin san shi da bahagon hali shi ma Maryam. Amma zan ƙoƙarta in gani don aiki ne ja a gabana yin hakan. Dan gabaki ɗaya sun sukurkuta mishi lissafin rayuwar shi. Maryam yana buƙatar saiti, sai dai na fahimci yana da sauƙin kai a wurin fahimta idan an sa shi a hanya. Sai yamma ya shigo gidan, tun da ya fita daidai lokacin na ci kwalliya ina zaune a falon gidan ya shigo. Idon shi a kaina, na kaɗa manyan idanuwa na ina mishi sannu da dawowa, ya amsa.
Sadiya da ke gefe na ya nufa yana mata wasa tare da ɗan ɗaukar ta ya ɗan yi mata wasa ya ajiye. Tare da tambayar ina su mami ne. Na ce suna ciki ana musu wanka. Ya ce kin yi kyau sosai da wannan shigar. Na ce na gode tunda ka yaba min, dama don kai na yi shi ai. Ya ce idan zan samu hakan kullum zan yi godiya a kullum. Duk da dama kina yi, amma shigar ƙananun kaya kamar sun fi ƙarfar ki ai. Sai bayan sallar isha'i na shirya cikin wani Arabian gown daga cikin kayan lefena. Rigar baƙa ce, sai aikin da aka yi mata a gaba har ƙasa ya ɗame jikina da kyau har za ka iya ganin surar jikina da kyau. Na shiga gurin shi yana zaune yana aiki a ɗakin shi, ya ɗago ya amsa min sallama. Na ce barka da yamma, ya gajiya? Ina zaunawa a gefen shi ya ce ya kuke? Na ce lafiyar mu ƙalau. Ya yi ɗan murmushi ya ce ya ba za ki daina ba za ki kira na da yayan nan ba ko? Salon ki yaudare ni da wannan kalmar yayan naki. Na ce to yaya zan ce? Cikin ɗan maraicewa ya ce wanda ya dace da ni mana. Na ce baban twins ko? Ya ce kamar wani tsoho can. Na ce a ɗan shagwaɓe, to ni kam yaya zan ce ma don Allah bayan wannan? Ke kika sani. Duk maganar da yake kan shi yana a duƙe bai ɗago ba sai murmushin da yake a bayyane a fuskar shi. Jin yadda na yi magana ya ɗago kai yana kallo na, sai na ji ya murmushi ya ce oya ki faɗi ina sauraron ki. Na ce sai na yi shawara zan faɗa ma. Juyowa ya yi harare ni da sauri na kawar da kaina ina dariya ƙasa-ƙasa. Miƙewa ne da zummar barin shi ya ƙarasa aikin shi, na ji ya jawo ni da hannun shi guda yana faɗin yarinya ni za ki wa wayo. Juyowa ya yi da kyau gare ni ya bar abin da yake ya ce ki tausaya min haka nan Khadija, ina cikin matsuwa don Allah. Idan kin san kin fara sallah ki faɗa min please. Ya ƙara matso da fuskar shi ya tokare gadon da ni a tsakiyar shi har hancinmu yana gogar na juna. Magana kamar mai raɗa ya ƙara faɗin ina matse da ke wallahi. Na ce wallahi yaya bana sallah. Ɗalli ya kai min bakina ya ce waye yayan naki? Sai kuma ya ci gaba da faɗin kamar in karya dokar Allah ba don ina tsoron shi ba da nake ji. Na ce tunda ya fara ɗaukewa me zai sa ka ƙara ka karya tunda ya kusa ɗaukewa me zai sa ka karya dokar Ubangiji? Na san nan da kamar sati 2 ko 3 zai ɗauke gaba ɗaya ne. Ya goge fuskar saman nawa ya ce ba ki da tausayi wallahi, kin ma raina ni. Har tsawon sati 2 ki ce jiya kika haihu ma. Dariya dai ya sake matso da ni a jikin shi ya ce Allah ba ki ga yadda kika koma ba ne, jegon nan ya yi miki kyau kamar in haɗiye ki nake ji. Na ce kai ka taɓa ganin inda aka haɗiye mutum da ransa? Ya ce da wuya in ba a fara a kaina ba yanzun. Na ce da ka amayar da ni ba shiri idan matanka suka gane hakan. Juyawa ya miƙe zaune ya koma inda yake ci gaba da aikin shi. Na miƙe zaune na ji yana cewa yaushe za ku samu hutu? Na ce ka san ba mu wani daɗe da komawa ba ai. Ina ga sai nan da wata 2 mai zuwa. Ya ce okay. Na ɗauka ai ba zai fi wata 1 mai zuwa ba. Don ina son mu fita da ku ne waje. Na ce da yaran nan ƙanana haka gara dai a bari idan sun ƙara wayo ko? Ya ce yara za su hana mu jin daɗi ne a can, sai dai idan ba kya son zuwa ne kawai. Zan so fita mana tunda ban taɓa fita wajen ƙasar nan ba ai. Na kai wani lokaci a gurin shi muna hira kafin na miƙe na bar ɗakin. Rayuwar jin daɗi da so da ƙauna muke nuna ma juna a gidan, yana nuna mana matuƙar kulawa, ni kuma ina ƙoƙari wurin kyautata mishi. Har na yi wanka na fara sallah, ranar da na fara zuwa gare shi ya yi murna sosai. Ya yi murna sosai da haka ranar ya tabbatar da kewar da yake faɗi na gaske ne a cikin ranshi. Sai dai ban je da yara ɗakin ba don na bar su da Gwaggo su Atine da Laraba suka kwana a wurinsu. Su mami ne ta ɗan yi kuka ana ba ta ruwa ta koma barci. Muna kwance bayan mun gama azkar yake faɗa min zuwa next week zai yi tafiya a ƙasar waje, zai ɗan ɗauki lokaci a can bai dawo ba. Sai dai kuma idan bai sami yadda yake so ba. Na ce idan alheri ne Allah ya tabbatar da tafiyar. Ya ce amin. Ya ce ina son ki yi min list ɗin abin da za ku buƙata a gidan nan. Na ce gaskiya ba na tsammanin akwai abin da ba mu da shi a yanzun, amma ya bari zan duba in ga abin da za a ƙara mana. Ya ce kina ban mamaki Dida, ke wai ba ki san ki ce bari ki karɓi irin na wasu matan? Na ce irin na wasu matan ba. Na ce meye riba ta a cikin yin hakan tunda na san wata rana za a tambaye ni kan hakan. Ban taɓa tsammanin hakan daga gare ki ba, idan mutum ya gan ki ganin farko sai ya ɗauka idonki a buɗe yake kan komai. Ɗan murmushi na ce saboda me za a yi min kallon hakan? Ya ce da an gan ki an ga wayayyiya 'yar boko. Sai dai idan an zo maganar mutum zai sha baka sai ya gane halinki, zai fahimci wannan a jininki yake. Na ɗauki lokaci a ɗakin muna hira da shi ina sauraron shi. Jefi-jefi na kan ɗan amsa mishi sai na ga Sai na ga ina fahimtar wani abu da ban sani ba a game da shi, ta yadda zan warware matsalolin da ke gaba a gidan. Sai 7:30 na fito inda na samu Atine tana soya mana Irish da ƙwai na karyawa. Ɗakina na shiga na wanka na shirya na fito bayan na gama kintsa jikina na nufi falo, a nan na zauna na shayar da yara nono. Nan Atine ta gama haɗa komai ta same ni a zaune. Yau kam amaryar jego sai ƙyalli haka. Yau kan amaryar jego sai ƙyalli haka. Na ga dare ɗaya kin sake min ga komai gabaki ɗayanki. Murmushi na sauke a fuskata na ce, kai Anty Atine, akwai ki da zolaya sosai. Yau da shiga turaka har kin hango wani canji a tare da ni haka. Magana take yayin da na shiga tunani a raina, na san dai na gwada amfani da abin da Anty Salbiya ta bani a baya. Ciki ne ya hana ni amfani da shi a lokacin. Duk da ba na son in kasance macen da ba ta dogara da baiwar da Allah ya yi mata ba. Daga ni'imominmu na mata da muke da shi a jikinmu. Don kowacce na da nata baiwar da Allah ya mata wanda za ta gamsar da mijinta da shi. Ina son in fahimci ina ne nake da rauni a cikin halittata. Ba ko da yaushe in dogara da amfani da abubuwan da ban san abin da aka haɗa da shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.